Sunana Fatima Fuad Hashim, kuma dalilin shirya wannan taro shi ne don a haɗa kawunan gaba ɗaya 'yan kasuwa, manya da ƙanana, kuma mu amfani juna gaba ɗaya. A yi connecting, wato a yi a san juna shi ne.
Wannan taron shi ne
Wannan shi ne karo na farko.
Kike so a cimma wannan taro?
Abin da nake so shi ne a faɗakar, a ba wa mata ƙarfin gwiwa, kuma su san mahimmancin dogaro da kai. Su san mahimmancin dogaro da kai wajen inganta sana'arsu.
Baya da sana'a, akwai batutuwa musamman na ba da tallafi ga mata ga wannan cibiya. Shin me kike ganin hakan zai haifar musamman ga su mata?
Me ka ce?
Ba da tallafi ga mata, me kike ganin hakan zai haifar musamman ga su mata?
Zai taimaka musu sosai, saboda wasu za ka ga ba su da jarin, suna da jarin ba su da ilimin sana'a. Wasu kuma suna da ilimin sana'a ba su da jari. So majority of irin waɗannan mutane za a taimake su.
To, kamar a cikin jawaban da aka gabatar a ciki, na ji bayanin cewa za a ba mata 500 jari ko za a horar da su. Ko za ki mana ƙarin haske akan wannan?
Eh, wannan empowerment ne da muke yi, dama mun yi shi a baya na mata 50 zuwa 100, inda ake zuwa a samu wanda suka kware, experts akan sana'o'i kamar guda biyar ko shida, wanda ya danganci koyar da takalmi, sana'ar turaren wuta da humra da photography da yadda ake koyan ɗinki da computer skill da dai sauransu da kuma catering. To sai mata sai su ɗauki sana'a ɗaya da suke so, sai a koya musu. Training ne ake yi na sati 2 yau.
Mutane da yawa sun fi sanin ki da Open Diaries. Menene makasudin buɗe wannan foundation naki?
Open Diaries an buɗe shi ne don a taimaka wa al'umma daga ba da shawari na zamantakewa aure, sana'o'i, sannan kuma da wanda suke buƙatar tallafi kamar marasa lafiya da sauran abubuwan gina al'umma.
Me ya ja hankalinki wajen buɗe?
To, abubuwa da yawa sun ja hankalina, saboda muna yin blog ɗin nan kamar sharing stories muke yi, sai kuma ya dawo ya zama wasu na kawo kokensu, kuma muna da mabiya da dubanni da suke bin wanda suke ba da contribution. Sai muka ga ya dace tunda mutane za su suna so su taimaka, sai aka buɗe foundation saboda kowa ya samu.
Ganin cewa an gudanar da taron nan lami lafiya, menene shirin ki na gaba?
Shiri na na gaba shine wannan empowerment ɗin da za a yi na mata 500. Wannan shine the next a bayan wannan event insha Allah.
To, muna godiya.